Musibar ambaliyar ruwa da aka samu a 'yan kwanakin nan a masarautar Gumi, wadda ta yi sanadiyar rushewar tarin gidaje da lalacewar ɗimbin gonaki da kuma rasa dabbobi da dama, ya dai sa tarin magidanta sun rasa muhallansu, lamarin da ke matuƙar buƙatar agajin gaggawa, musamman daga hukumomin da lamarin ya shafa. Bayan karɓar rahotanni daga kwamitota daban-daban da gwamnatin jiha ta tura nan take don tantance wannan al'amari da kuma yin jaje ga waɗanda ya shafa, Gwamna Dauda Lawal da kansa ya samu kai jiki don gani wa idonsa halin da waɗannan bayan Allah suke ciki. Fadar Mai Martaba Sarkin Mafaran Gumi shi dai ne wuri na farko da gwamnan ya yada zango, inda ya jajanta waɗanda lamarin ya shafa tare da sanar da gudunmuwar naira miliyan 100 da kuma buhu 10,000 na kayan abinci ga waɗanda lamarin ya shafa. Ƙari ga sanar da filaye ga ɗaukacin magidantan da suka rasa muhallansu.
Akwai kwamiti da na sa wa'anda duk wani tallafi da za a ba al'umma da shafa za a yi masu, kuma za a yi tsakanin Allah, wanda shi shugaban wannan tafiya tamu, Alhaji Salo Mai Buhu Gumi, shi ne chairman na wannan kwamiti.
Mai Martaba Sarkin Mafaran Gumi, Mai Shari'a Lawal Hassan Murabus, ya jinjina wa gwamnan bisa namijin ƙoƙarinsa a fannin agazawa waɗanda lamarin ya shafa.
Mutum magidanci wanda wannan abu ya shafe shi, wanda gidan shi ya rushe gaba ɗaya, ko kuma waɗanda gidajen suka rushe matsakaici kamar a tsakiya, tsaka-tsaka, mutum 10,291.
Daga bisani dai gwamnan da 'yan tawagarsa tare da rakiyar Mai Martaba Sarkin Mafaran Gumi ya kai jiki a gundumar Gayari, inda nan matsalar ta fi muni, yana mai baiwa al'ummomin yankin tabbacin ɗaukar ƙarin matakai da ke da manufar rigakafin sake aukar hakan a nan gaba.
Insha Allah gwamnati na tare da ku. Za a yi muku adalci yadda ya kamata da ikon Allah.
A ƙarshe dai al'ummomin waɗannan yankuna cike suke da farin ciki bisa wannan ziyara ta gwamna, kasancewar sun fito tari domin yi wa gwamnan lale marhabin. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.